Allah ce addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Sahabbai suka ce liman ya Rasulullah? Sai manzo Allah ce lillahi wa likitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Shi addini gaba ɗayansa tsarkin zuciya shine addini, kyautata niyya shine addini. Sai suka ce kyautata niyya game da wa? Sai ce game da Allah. Idan mutum ya yi tsarkin zuciya game da Ubangiji, bai jingina masa abokin tarayya ba, bai jingina masa sa'a ba, bai jingina masa ɗa ko mace ba, sannan ya kaɗaita shi da ibada shi kaɗai, to wannan shine an-nasihatu lillah. Amma an-nasiha li rasulillah, tsantsanta biyayyar ka ga manzon Allah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da aka ce wane ya ce, su wane sun ce, su wane sun aikata, kai ba za a ruɗe ka da yawan su ko kuma ƙarancin adadin su ba. Kai dai kana so su samu shaida daga bakin manzon Allah shine ya ce kafin su ce. In abin nan da su wane da wane suka ce manzon Allah ya ba da shaida akan sa, to sai kai biyayya, dan kai kana tsantsanta biyayyar ka ne ga manzon Allah. Ibada ta Allah ce shi kadai, biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai zai bayanin yadda za a bi Allah. Banda manzon Allah ba wanda ya isa ya bayanin yadda za a bi Allah. In har ka ce ga hanyar da za a bi Allah, ya zanto ta manzon Allah ka maimaita, ba sabuwa ka kirkiro ba, ba sabuwa ka kago ba. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa at-turuqu ila Allah kulluha masdudatun illa tariqun wahid. Hanyoyin zuwa ga Allah gaba ɗaya a toshe suke, a rufe suke, a kulle suke, sai hanya ɗaya, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ce idza nasahu lillahi wa rasuli. Da haka nasiha ga manzon Allah shine tsantsanta biyayya gare shi. Nasiha ga littafin Allah, yadda da cewa wahayin Allah ne, karanta shi, fahimtarsa, sannan yin aiki da abin da ya kunsa, sannan kiran mutane zuwa ga haka. Nasiha game da shugabannin musulmi, karfafar su idan sun yi daidai, yi musu nasiha idan sun yi kuskure ta hanyar da ta dace. Sannan kuma nasiha game da sauran talakawa, sauran gama garin musulmi, shine ka tsare wa kowane musulmi jininsa. Ba za ka zubar masa da jininsa ba ta hanyar doka, ta hanyar sauka, ta hanyar sara, ta hanyar kisa, ta hanyar yi masa lahani. Sannan ka tsare masa dukiyarsa, ba za ka masa sata ba, ba za ka masa yankan aljihu ba, ba za ka masa algushu ba, ba za ka yi masa magudi ba, ba za ka yi masa ƙwace ba. Sannan kuma ka tsare masa mutuncinsa, kada ka yi masa kage, ka siffanta shi da siffa da za ta kaskantar da shi kawai dan ya baka haushi, kai ko kafi kowa sanin cewa wannan siffar ba tashi bace ba. Kowanne musulmi yana bin ka bashin waɗannan ababen guda uku: jininsa, mutuncinsa, dukiyarsa. To wannan ita ce liya'immatul muslimina wa ammatihim.